Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To yau kamar yadda kuka sani a da kwanaki muna ta zance ne na zawarawa. To gaskiya mun ƙarƙare iya abin da za mu iya a cikin irin waɗannan wato tattaunawa da muka yi akan zawarawar. Amma sai muka ce za mu ringa ɗauko 'yan matsaloli wanda muka ga cewar suna damu, kuma za mu ga cewar kamar an rasa ma yadda za a yi da su. Wani lokacin kuma sai a ga ma ba ma wata matsala ba ce dai an dai kasa daurewa ne. To muka ce za mu ringa zaƙulo waɗannan matsalolin muna tattaunawa a kai. To yau za mu duba kulawa. In aka ce kulawa shine kulawa da kowa yake buƙata a cikin gidan zaman aure. Mai gida watakila ga irin nashi, mace ma ga irin nata. To abin da muke tunanin za mu tattauna kenan a yau tare da Malam Abdulkadir Al-Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam, me za ka ce game da wannan batu?
To masu sauraro barkan. Yadda kike son inda za ki huta, haka namiji yake son wacce zai huta da ita.
Haka shi ma yake so. Ƙwarai.
To yanzu tabbacin abin da muke so mu yi shi kenan, ba hutun kenan. Kulawar babu.
Babu.
Abin da kike so a yi miki, shi ma mijin da za ki aura shi yake so a yi masa.
Yake so.
Kina son wanda za ki huta, shi ma yana son wacce zai huta da ita.
To wa zai wa wani kenan?
Babu wanda zai.
Ah, ba
Babu wanda yanzu yake yin aure illa nadiran da zimmar me zai yi na hidima a gidan aurensa. Shi ya saka mu wannan mafarkin mu daina shi in muna son zaman lafiya. Me yasa muka kiransa mafarki? Saboda abu ne ma da bai kai darajar mafarki ba, sunansa daydream. Anty Lami, daydream sunansa.
Lallai kan daydream.
Wargi kawai da tunanin shirme. Amma ba wai wani ma abu ne attainable wanda wai zai yiwu ba ma a duniya. Ba ma zai yiwu ba. Kawai shiririta ne da shirme. Saboda kowa yanzu abin da muka taka kenan Anty Lami, nan mutum ya zo yake nuna Anty Lami ta samo masa mata, a samo mashi mata da kansa ya ce amma wacce za a yi 50-50.
Sosai kuwa.
Tsakani da Allah. Namiji wanda da ana faɗa da namiji akan mace ta sa masa ₦1 a cefane. Lokacin sai na Rasulullah ya dawo gida sai ga an dafa nama ana rarrabawa. Ya ce wannan kuma daga ina tun kan ya zauna. Mazan gaske. Duk wanda ya san iyaye na baya wallahi ko daidai da ɓawo suka gani a gidansu wanda ba suka kawo ba, kafin su taɓa shi tambaya ce daga ina.
Sun san ba abin da suka kawo ba ne.
Wannan fa. Mun taɓa wani siriki ya rasu, Allah ya mishi rahama. Sai da ya zo zauna da gida, ya zauna da gidanmu cikin maslaha da cewa dan Allah abin da yake roƙo a daina kai masa kayan abinci gidansa ko wani abu wanda nauyinsa ne. A ban masa zai yi nauyinsa. Ya ce yana deriving pleasure, yana jin daɗi gurin sauke nauyin da Allah ya bashi. To yanzu mun dawo daga wannan rakiyar.
An dawo gaskiya. Wai.
Anty Lami, kowa ya zama ɗan taci banza. Ita ma yanzu mace in ka aure ta da ɗanta ɗaya ko kan ta haihu so take ka ɗauko mata almajiri da zai dinga yi mata wanke-wanke yana jawo mata ruwa a rijiya. Ga ruwan ko yana ɗebo mata yana mata share-share. Akwai yarinyar da aka nuna min gaba ɗaya bata shekara auren ba amma shara har ta bedroom yaro ne yake mata.
Kai.
Gidaje fa irin namu ƙuƙur ɗaki biyu da ƙaramin tsakar gida ba za ta iya sharewa ba. Kullum mijin ya ce shimfiɗarsu da za su kwanta wanda ya riga zuwa kwanciya shi yake sharawa.
Shi zai karkaɗe, subhanallahi.
To duk wanda ya saka ran samun kulawa a gidan aure yanzu ya tafi neman ƙahon kare.
Kulawa tana cikin Madalla, kulawa tana cikin silent killers, abubuwa da suke haifar mana da matsaloli a gida.
Ai kuwa ba zai samo shi ba.
Dole sai mun yi taka tsantsan. Abubuwan nan da nake so in samu mace mai irinsu zai yiwu a samu a duniya? Wani zai siffanta miki mace sai ya gama tsaf za ki ga kamar hurul aini yake nufi. Kamammu da ni fa ba na son wacce ta taɓa tara samari. Ba fa take samari, ta taɓa tara samari. Ba na Eh, ba na son wacce ta cika kwalliya kar ta dinga jan hankalin maza.
Ta taɓa ma.
Na fi son kuma wacce ta iya tsafta, wacce za ta yi kaza. Wani ya je ya auri wata irin 'yan matan nan ne naku, Anty Lami. Fuska ta ci kuɗi, ciki ko biredin 10. Fuskan nan bebes da waye.
An ci kwalliya.
Eh, wai amma wai tun da ya aure ta wai niƙabi za ta saka. Aka yi ta damben tsiya. Na ce tsakani da Allah ka kalli wannan fuskar ka ce za a sa mata niƙabi.
Gaskiya, to me amfanin yin kwalliyar ma?
Na ce idan mai niƙabi kake so ba za ka ɗauko wannan fuskar ba.
Gaskiya.
Na ce me yasa muke taro kanmu ta gagare? To mafi yawan lokaci abin da yake haifar mana da matsala shine ba ma kallon yanayin al'ummar da muke ciki. Mun zama al'umma, I am sorry to say, amma malalata. Wanda a gurin ayyukanmu kowa me zai samu ya fi tunani, ba wani aiki zan ba. A mu'amalanmu kowa me zan mora ba me zan mora ba muka saba. A yau da gobenmu kowa menene riba ta ba menene zan ribatar da wasu ba. Babu wanda yake damuwa da rayuwar wani a cikin rayuwar da muke. Bilhassali kowa so yake ya amfani da gumin wani ya ji daɗi. So yake ya tatsi alawa, sweet from sweat na wani. Ya tatsi zaƙi daga zufar wani. Saboda haka yana ɗaya daga abin da yake sa mana matsala. Za ki zo mace tana ta kuka, wallahi bai damu da ni ba, baya damuwa da ni, baya wane ne, sai 10n dare yake dawowa. Shi kuma yana can yana ganin ya aje ci da sha da sutura. Da ka yi magana shi zai ce sokuwa ce, sha sha sha, bata iya kula da miji ba, bata damu da ni ba. Kowa a haka yake. Saboda haka ‘yan uwa, abin da muke so mu kai gare shi shine mu cire kalmar kulawa daga cikin gidajen aurenmu. Mu kalli yanayin da muke ciki, sai mu nemi kalar kulawar da ta yi daidai da yanayin da muke ciki kuma wacce za a samu. Akwai kulawa wacce muke ce mata reciprocal, wanda kai ne za ka fara saita matarka a matsayin da za ta zama mai kulawar da damuwa da damuwarka. Da yawan maza sukan yi wani abu su kashe aurensu a rashin sani, suna saba wa matansu rayuwa ba su. Ka gama saba wa matarka rayuwa ba kai, kuma sannan ka zo kana so yanzu ta saba rayuwa sai da kai.
Sai da kai.
Bayan ka ɗora ta a keken ɓera tun farkon aurenku. Abokinka da majalisarka da ‘yan uwanka da abokan harkarka na kasuwanci sun fita, ka bayyana mata. Bayyanawar da is too unnecessarily, ba dole ba ne. To zan bar aikina ne don ke? Ba za ka bari ba, amma dai kana da kalaman da za ka gaya mata ta ji kamar ta fi aikin.
Ba za ka bari ba.
Ko da ba ta fi shi ba. Ai ba duka gaskiya ce take gaskiya ba.
Gaskiya sosai.
Wataran wata gaskiyar dafi ne. Anty Lami, wata gaskiyar dafi ne.
Ƙwarai.
A batta a wata aka zo aka yi mata nasiha ake cewa wai ta daina kula wani, wallahi maƙaryaci ne. Ta ce wallahi ita daɗin ƙaryar take ji ko ta san ƙarya ne. Ta ce yadda yake nuna mata kulawa da komai daɗi take ji ko na ƙarya ne.
Ya ce mata ƙaryar.
Ko da ƙarya yake ita tana jin daɗi. To a auratayya ku har shari'ar mu ta yi wannan. To ka saba mata ba kai, kuma ka zo kana so sai dai ta yi rayuwa da kai.
Da kai.
To ta ina? Ka bar kari tiran tubani. Saboda haka ‘yan uwa dole mu lura da wannan. Sannan abu mai alaƙa da wannan ɗin, idan muka yi la'akari da kalan matar, da kalar gidan, da kalar shekarunta, sai mu ga wace kulawar muke buƙata a wajenta. Wani yake ce min ai kulawa in kana son kulawa ka nemi ƙwaila. Ya ce in kana son ƙaramar 'yar budurwa ita sai ta yi ma flashing sau 19, in kai kiranta ta ce menene?
Subhanallahi.
Eh wallahi kai kiranta ko ta ce ma ina jin ka.
Ina jin ka.
To duk flashing ɗin da kika yi me yake son faɗa?
Bayan me
Sakarya kenan. Wata ta gaya mana ai take cewa wallahi dalilin samun aurenta kenan. Ai mun taɓa faɗan labarin a nan gurin.
Ta ce wallahi mijin da ta aura yana da wacce zai aura, ashe har an kai kuɗi. Ya fara kula ta, ita kuma galahangar bata sani ba, tana ƙarama a lokacin.
Bata
Ya ce wallahi tana ƙarama, tana ƙarama, tana ƙarama a lokacin. Sai ya ce sai rashin lafiya ta kama mijin. Da rashin lafiya ta kama mijin, da rashin lafiya ta kama mijin da zai aure su, sai ya kwanta a asibiti. Da ya kwanta a asibiti, ita waccan wayayyiya da zai aura har ya kai mata kuɗi, sai da ya wata 2 a asibiti ko wata 4 bata taɓa kula shi ba. Wai ai bai gaya mata ba.
Ai.
Bai gaya mata bai da lafiya an kwantar da shi ba.
Ba
Ita kuwa nan galahanga ta ga kwana 2 bai zo ba, shi bai ba ta muhimmanci ba. Baiwa Allah da ta ji shiru, ta je ta ari wayar yarta.
Sai ta fara flashing.
Uwarta ta fara flashing, ta dinga flashing. Sai da aka biyo. Kwana 2 wance ce, ya gida, ke ban da lafiya ina asibiti. Don Allah. Shikenan kullum wayar safe shan maganin bature.
Lalle kam.
Wai Bi da rana, an bi da daddare.
Da safe da rana da daddare. Da daddare. Tabɗijan.
Tun yana godiya har danginta suka fara ɗauka. A wance ce ko sun zaci wacce zai aura ce.
Eh.
A'a, ba ita ba ce, wata ce.
To.
Ke gaya min, gane min hanya, bai fi kwana 5 ba sai ga ita da ‘yan uwanta biyu da baba an tafi asibiti an dubo shi.
An dubo shi.
Da ƙarshe da ita aka yi biki.
Shi kenan.
Da ƙarshe da ita aka yi biki. Ƙwaila kenan. To wataran wannan kulawa da zaka buƙata sai ka samu wata wayayyiya gogaggiya wacce take ganin kai da ita abokan juna ne. Kawai wani cuɗe ni in cuɗe ka ne, wani zaman arrangement ne, sai ka sa ran wannan kulawar a wajenta. Kin je kin aure shi da 'ya'yansa 5 ko 10 da rayuwarsa busy, kina sa ran kullum ya miki waya sau 5. Ya sunanki? Mahaukaciya. Saboda haka kullum wacce ta taɓa zuwan mana ƙara ita ma kin mance ta ce wanda za ta aura yana samu ɗan kasuwa ne kuma yana kamar shi yake ɗaukan ɗawainiyar gidansu, babansu ya mutu amma baya mata waya.
Ba, eh.
Sai yini sai da daddare zai mata waya. Ɗayan kuma da ya zo saurayi ne shi kuwa sai ya mata waya sau 10.
Ɗaya saurayin ba? A shi sau nawa?
Na ce to me zai yi?
Ba shi da aikin yi.
Wayar da zai miki ita ce kantinsa na kasuwa.
Lalle kam.
To saboda haka wannan kulawa da muke nema, muke damun kanmu akan mata ba su iya kula da maza ba, maza ba su da kula, ba su da damuwa. ‘Yan uwa masu albarka, mu sani muna wata rayuwa shigen ta lahira. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Kowane ɗaya daga cikinmu yana da lamuran da sun sha kansa, damuwarsa kaɗai ta ishe shi. Wallahi mata ina gaya muku, akwai wanda in ya sa ƙafa ya fita daga gidansa baya tuna sunan unguwarsu sai zai dawo. Yana can mai yiwuwa rusau ya riske su, yana can mai yiwuwa kuɗin hayar shago ya ƙare, yana can mai yiwuwa wani ɗan sauye masa kaza, shu'unin rayuwa. Saboda haka lallai mu lura yadda Allah ya sunnata cewa wa an laisa lil insani illa ma sa'a, babu abin da yake ɗora rai sai an la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗora rai sai abin da za ta iya. Lallai mu dinga ɗora junanmu abin da muke ganin kamar zai yiwu. Amma wannan kalma ta kulawa ta damuwa da yawa shaiɗan yana amfani da ita gurin ruguza gidan aurenmu, gurin haifan mana da fitintunu. Akwai wacce ta kawo mana ƙorafi take cewa wai mijinta kwanansa 15 ne ko nawa bai kula ta ba. Na ce ke kuma sau nawa kika kula shi a kwana 15? Ta ce ai ni ma tun da ya fita daga harkata na fita wallahi.
Fushi ta yi ita ma ba shi kenan ba? A to ba shi kenan ba, tit for tat.
To shaiɗan ya sa ga.
Eh.
To ta yaushe za a warware? Idan shi ya tsaya, Anty Lami, sai ta kula shi, zai kula ta sai ya yi jan aji. Ita ta tsaya sai ya kula ta, za ta kula shi.
To. Wa zai kula wani?
Shikenan. Wa yaushe za a warware? Alaysa fikum rajulun rashid? A ciki kenan ba gogagge mai hankali ba shiryayye. Lallai mu kula. Wannan abu da muke nema na kulawa wani lokacin reciprocal ne. Wallahi mu za mu fara ba da kulawar sai mu samu kulawar daga baya. Wacce ta kawo uwarta kukan mijinta ta faɗi dukkan munanan halayensa, mun faɗi labarin nan ya fi sau nawa. Uwar ta ebi magani ta ce ki zuba mar a hankali zai dinga ci zai mutu.
Mutuwar da ba za a gane ke kika kashe shi ba. Ki dinga zuba mar kaɗan a abinci, zai saka mishi ciwo har ya zo ya mutu nan da watanni. Ta ce na gode Umma. Ta ce amma da sharaɗi ki masa biyayya da kyautata da komai yadda in ya mutu ba za a zarge ki ba. Ta ce an gama Umma. Ta tafi ta je ta fara wa miji wannan kyautatawa da biyayya. In ya kawo 200 da take raina ta yi man masifa, sai ta karɓa ta ce Allah ya sa albarka, wanda ya baka goro rabi wata ran guda zai baka, Allah ya yalwata nema. In ya dawo ya tarar ta wanke kayansa, ya tarar an zo ya zauna ana mishi matsar ƙafa ana mishi lallashi, da ya yi magana ta ce to, tana ta barbaɗa masa magani.
Ya mutu a hankali.
Ba a yi wata ba miji sai gashi sai 12 yake da sai gashi 8 a gida take masa. Sai ya zama fiyo wata in ya siya ruwan leda in ya ɓula ba zai iya shanyewa ba sai ya kawo mata. Sai ya zama sirrinsa tun daga Allah ya halicce shi daga Annabi Adam zuwa yau abin da ya sani na sirri ya faɗa mata. Uwarsa duk waɗanda yake zargi akan take zargi akan su suka sa ya mata wulaƙanci, sai da ya mata bayanin zaman da suke na doya da manja.
Duk wulaƙanci.
Ɓoye mata ya ashe da dan bai da aminci da ita.
Mm.
Ta koma gurin uwar tana kuka, kin cuce ni, ashe ba wanda ya fi so na a duniya sama da mijina, madadin ki ban haƙuri da na kawo miki kuka kika ban maganin kisa.
Kin magani.
Sai ta ce ai ba magani ba ne, fulawa ce.
A to. Ta barbaɗa masa fulawa.
Baki na yi a lokacin da kika zo kina wannan fushin ba za ki fahimci ba. Ta ce idan kika kyautata wa ɗan halal zai zama bawanki. Ɗan iska ne in kika kyautata masa zai miki wulaƙanci.
Kamar an daɗa zuga shi.
To mu sani kada mu dogara da neman kula daga gun ƴan uwanmu, a'a mu zage dantse gurin mu ba da kulawar. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Lallai in mun yi alheri za mu ga alheri, kan mu damu da sai ɗan adam ya saka mana ko mata ko miji. Amma wanda duk yayi abin alheri, man amila salihan fali nafsihi. Lallai mu kauce wa neman wannan kulawa wacce take ta hargitsa mu da muke ganin masoyinmu a matsayin maƙiyinmu, maƙiyinmu a matsayin masoyinmu, saboda ya iya yaudara, ya iya zance da sunan kulawa. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu.
Amin. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Kash masu sauraron mu da kuma kallon mu, to za mu dakata a nan. Amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri da muke yi na Ina Mafita. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Amma fa kar a manta a ɗaga mana hannu, wato ai liking kuma ai sharing, sannan kuma ai subscribing wannan tasha tamu. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Mun gode.